Rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A darasi na farko a wannan littafi mai suna At-Tariqu ila Sa'adati Az-Zawjiyya, wato hanya da za ta yi bayani akan wato jin daɗi na abin da ya shafi auratayya da kuma hanyar da za a samu wato kyakkyawan zamantakewa tsakanin miji da mata. Mu sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu ya kuma sanya mu jinsi guda biyu, kamar yadda Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, da wani waje da Allah ke cewa wa khalaqa minha zawjaha. Wa'innan ayoyi da makamantansu suna gwada mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam ya sanya su jinsi biyu, jinsin namiji da jinsin mace. Kamar yadda a wani waje ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Da ko faɗin Allah walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Yana daga cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da malam ya kawo, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ya ma'ashara shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda ya samu dama a cikin ku yayi aure, fa innahu aghaddu lil basar, yana rintsa gani, wa ahsanu lil farj, yana kiyaye farji. Wa man lam yastati fa alaihi bisawm, wanda bai samu dama ba to ina nusar da shi da azumi, fa innahu lahu wija'un, lalle azumi zai kasance masa katanga a tattare da shi na aukawa zuwa ga abin da ya shafi zina. Wannan ke nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu jinsi daban-daban, jinsin namiji da jinsin mace, kamar yadda shi namiji ba zai iya rayuwa ba sai da jinsin mace. Ko da kuwa bai rayu da mace ta hanyar halal, ta hanyar sunna, ta hanyar auratayya ba, to zai rayu da mace ta hanyar banza, ta yadda zai nemi matan banza ya mu'amala da su. Kamar yadda ita ma mace ba za ta taɓa iya rayuwa ba sai da namiji. In ba ta rayu da namiji na sunna ba, na daidai, to za ta je ta nemi namiji na banza wanda zai yi mu'amala da ita don biya mata buƙata. Shi yasa Allah ce huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Allah shi ya halice ku daga rai guda ɗaya, ya sanya mata mata, wato ya sanya jinsin namiji da jinsin mace, liyaskuna ilaiha, don a samu jin daɗi da juna. A wani waje Allah ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Su a tattare da ku lulluɓi ne, kuma a tattare da su lulluɓi ne a tare da su. Don haka duka kowa na rufa ma kowa asiri ne, namiji na rufa ma mace asiri, ita ma mace tana rufa wa namiji asiri don a samu daɗin zamantakewa. Kamar da Allah ya ce walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Kamar yadda muka aiko manzanni kafin ka, muka sanya musu matattaki da kuma zuri'a a tare da su. To malam bayan ya kawo innan ababe, sai ya kawo kuma ababen da ake son mutum ya zamto ya ɗabi'antu da su na abin da ya shafi a wato a sa'ada zaujiya. Daga ciki ya kawo a ciki na abin da ya shafi sa'ada zaujiya shine wato abin da malamai suke ce masa aljima, wato saduwa. Yace huwa ay ya'ti ar-rajulu zawjatahu fi farjiha mawdi al-hars min ayyi jihatin sha'a, min khalfiha aw min amamiha, liqawlihi ta'ala nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Yace saduwa shine miji, wato namiji ya je wa matarsa ta farjinta wajen da ake shuka, min khalfiha, ta baya ko ta gaba, saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki matattakinku gonakinku ne, ku zakewa gonakinku ta yadda kuka so. Nisa'ukum harsun lakum fatu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar wa kawunanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce muqbilatan aw mudbiratan ma dama dhalika fil farj. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi saduwa da mata ta gaba ko ta baya, matuƙar a cikin farji za a kula, za a sadu da su, to wannan babu laifi. Kamar yadda ya zo a sunna ya ce Allah ya kuna ma'ahu ahadun fil ghurfati ghaira zawjatihi, kada ya kasance a cikin ɗakin da za a haɗu zai zamto za a samu alaƙa ta aure tsakanin miji da mata, ya zamto akwai wani bayan miji da mata ɗin. Baya dacewa ya zamto a ce a ɗakin ga wani namiji a cikin ɗakin ko kuma ga wata mace, ko a tara mata biyu namiji ɗaya yana saduwa da su, wannan ya saɓa, ko a sa ga yara a ɗakin, duka wannan abu ne da ya saɓa saboda zai ɓata tarbiyyan 'ya'yayenmu.
Yace al-ladhatu wal istimta'u lil wusuli ila qimmati al-ladha wal ithara yajibu an tumasira al-amal yajibu an tumasira al-amaliyyah al-jinsiyya bi suratin sahiha. Wato jin daɗi don isa wato daga nishaɗi da annashawa, dole ne a samu abubuwa kafin saduwar na ababe guda uku. Yace wal amaliyatul jinsiyya yumkinu taqsimiha ila thalathi marahil. Wato aiki na jinsi ana son an kasa su zuwa matakai guda uku. Mataki na farko al-mula'abatu tamhidiyya, wato wasa na shimfiɗa, wasa na gabatarwa. Sai na biyu kuma al-ittihadul jinsi al-fi'li, ilaju dhakari dakhil al-farj. Wato na biyu shine wato gabatar da wasanni na tsokana kafin abin da ya shafi saduwa. Na biyu kuma shine wato asalin saduwa ɗin, miji ya sadu da matarsa. Na uku ya ce al-mula'abatu niha'iyya, wasa na ƙarshe shine ya zamto wa ragima anna hadhihi al-amaliyya عبارة عن تجربة عاطفية لا يمكن تقسيمها، إلا أن هذا التقسيم ليس إلا لمجرد تسهيل الفهم، فالجهل هو مصدر الخطأ دائما. Yace gabatarwa ga na wasan na abin da ya shafi wasan ƙarshe kafin a je ga matakin abin da ake da buƙata, to lallai ana son ya zamto an samu wasan yanda ya dace saboda a samu biyan buƙata ma juna. Yace fa kasiru minan nasi la ya'rifuna anna al-mar'ata tahtaju ila tamhidin wa mulatafatin qabla an tastalsima lizawji fi ibtihajin, fa hiya tahtaju ila al-hubbi war-riqqati min janibi zawj, wa tahtaju aidan ila tamhidin jasadi an tariqil mula'abati al-muthira. Mafi yawan mazaje ba su san wato a ababen da matattakin su sake da buƙata ba daga ɓangaren su saboda saduwa da juna. Lallai suna da buƙata ya zamto akwai wasanni da dai shiga tsakani kafin a kai ga zuwa ga biyan buƙata. Bal inna ar-rajula alladhi yuhibbu zawjatahu fi'lan yahissu bihajatiha ila hadhihi al-mula'aba, bal inna hadhihi al-mula'aba tamathala amta'u ma fi al-amaliyyati al-jinsiyya amta'u ma fi amaliyyati al-jinsiyya bin nisbati lil mar'a. Maimakon haka, duk mutumin da ke son wato matarsa da gaske kuma yake son a samu biyan buƙata a juna, to lallai yana da kyau a samu wasanni a tsakani kafin kaiwa zuwa ga biyan buƙata, ba wai kawai daga zuwa sai biyan buƙata ba, dai zamto babu shauƙi da juna na daga abin da ake da buƙata. Wa yajibu an yafhama ar-rajulu anna jasad al-mar'ati akthara infi'alan minhu wa akthara ta'thiran lil massi wal والضغط, والرجل الذي يغفل هذه المداعبة نتيجة لجهله أو أنانية أو خجله الزائف يجعل زوجته لا تستسلم له تماما، بل تتحول العملية علمية إلى ما يشبه الاغتصاب. Wato dole ne mafi yawan mazaje su sani cewa mace tana da buƙatan wa'innan ababe na motsa wato sha'awan juna kafin a kai ga zuwan biyan buƙata. In ba a samu haka ba, to so da yawa ba a samun tasiri na soyayya da tasiri na kyakkyawan alaƙa da juna, sai ya zamto shi ɗin baya biya mata buƙata na daga abin da take da buƙata a tattare da ita, shi ma da ya zamto baya samun iya abin da yake so ya samu na jikinta saboda abin da bai yi ba kafin ya kai ga ya samu wannan. Ya ce wa taba'an la yumkinu an yuhaqqiqa al-irtisabu ma nuqsiduhu min ittihad al-jinsi ittifaqu لحظات ذروة الإثارة بين الزوج وزوجته. يجب أن يصل الزوج رجل إلى قمة اللذة في اللحظة التي تصل فيها الزوجة إلى قمة لذتها، ولذلك على الزوج أن يروض نفسه وينتظر حتى تصل الزوجة إلى هذه القمة حتى يحدث لهما بذلك الانسجام الجنسي. Wato tabbas ne kafin a samu wannan, in ba dai shi miji na so ya zamto ya biya buƙata kamar misalin yadda mai fyaɗe ke biyan buƙata a wajen wanda ke musu fyaɗe, to in ba shi miji irin wannan yake so ba, to lallai yana da kyau ya nufi abin da yake so ya yi na abu mai kyawu na abin da ya shafi addini na sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a samu gabatarwa kafin a je ga asalin zuwa ga abin da ake da buƙata. In ba haka ba, to lallai Duka jinsin ba zai zamto sun tarbiyyantu akan haka na babu kawo gabatarwa kafin a kai ga zuwa ga biyan buƙata, to zai zamto babu jin daɗin juna a tattare da juna. Amma rajulu alladhi la yantaziru fa innahu yahtimu la'aba al-guramiyya duna an yadri. Wato namijin da baya yin wannan, to yana wasa, yana sakaci da abubuwa da yawa na soyayya wanda bai san su ba, wanda rashin yin haka ne yake sabbaba masa haka. Wa yumkinu an naqula anna al-amaliyyata al-jinsi hiya al-madrasa allati tuqda ala al-ananiyya, li'anna az-zawj idha ma fakkara fi nafsi faqad falan yahsula ala nafsi al-ladha al-ha'ila allati yahissuha idha ma fakkara fi ragabati zawjatihi. Wato idan miji yake ya nufi ya aikata wani abin da yake so ya aikata na biyan buƙata, ya sani kaman wata tsari ne na makaranta, dole sai ya kawo kaza, ya kawo kaza, ya kawo kaza kafin ya je ga iya abin da yake da buƙata. Sai ya yi mataki kaza, ya yi mataki kaza, ya yi mataki kaza kafin ya je zuwa ga abin da yake da buƙata na sha'awansa. To in dai ya zamto ba zai bi wa'innan matakaiya ba, to lallai ba zai samu haƙiƙanin abin da yake da buƙata ya samu ba na jin daɗi ko na biyan buƙata. Fal amaliyatul jinsiyya yumkinu an tuqarriba aw tuba'ida ma bayna ar-rajuli wal mar'a, wal ishba'u al-jinsi huwa ihsasun mutabadil la yatahaqqaqu illa idha hadatha tanagham yantaju anhu al-insijamu bayna al-inthayn. Wato wa'innan ababe guda ababe da malam yake ambatawa, wato tsarin abin da ya shafi saduwa yana jawo kusanci da kuma ɓata tsakanin irin rashin bin wa'innan tsarin yana kawo rashin kusanci da ko ɓata tsakanin miji da matarsa, kuma baya sa a samu gamsuwa da juna. Kullum sai ya zamto ana yawan faɗace-faɗace, a rasa faɗan ta ina ya faru, to alhali ta irin wa'innan ababen ne faɗan yake iya sabbabuwa saboda rashin kulawa da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ma kowane ɓangare na buƙata. Don haka lallai kamar yadda Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar wa kawunanku. To don haka gabatarwa yana da matuƙar muhimmanci kafin a kai ga zuwa ga biyan buƙata, saboda abu ne da ake son shi miji ya zamto ya yi ƙoƙari ya biya buƙata wa matarsa ta hanyar da ya dace a ƙa'ida ta shari'a, ta yadda ba za ta lalace ta nemi wasu mazajen a waje ba. Shi ma ya biya mata buƙata akan haka, ita ma ta biya masa buƙata akan haka, kada ya zamto ya lalace yana da mata amma kuma yana biye-biyen mata a waje, yana zinace-zinace. Fatanmu Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kyautata alaƙan mu da matattakinmu, ya kuma ba mu zaman lafiya tsakaninmu da matattakinmu, ya kauda mana fitintinu na fili da na ɓoye a tsakaninmu, ya kuma ba mu zuri'a tayyiba. Wannan shine darasi na farko a wannan littafi At-Tariqu ila Sa'adati Az-Zawjiyya. Insha Allahu a darasi na gaba za mu tashi inda malam zai yi bayani al-muda'abatu an-niha'iyya daruriyya. Wa akhiru da'wana bi tawfiqi rabbina alhamdulillahi alladhi wahdahu ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.